Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 24. Maryam ta juya zuwa kicin da ɗauko mashi abinci. Maji ta ce, "Baka bugo waya kana tafa ba, balle a maka girkin ƙwarai. Allah sai ka iya cin jagwalgwalan nasu ma dai." Taliya ce aka yi jollof ɗin shi da manja, sai kifin da suka ɗan zuba a cikin shi kaɗan. Tun a ido ya ga abincin bai mishi ba, shi yanzu da ya saba cin girki mai daɗi a gida a koyaushe shine za a bashi wannan busasshen abincin ya ci. Yana kai abincin farko bakin shi ya ji bai mai ba. Bai ma iya haɗiyewa don salaf yake kamar babu komai a cikin shi. Kawai sai ce waye, "Kai, wai waye wannan girki me wannan mugun girkin haka kuma ba taste babu komai abu haka abu a bushe da shi duk haka. Ai da ma na san ba za ka iya ci ba don wayannan ba komai suka iya ba. Ai tun tafiyan Fatima wallahi duk komai ya jagule mu. Yanzu dubi falon kamar ba 'yan mata ke cikin sa ba. Raban shi da samun gyara ƙwarai tun Fatima na garin nan." Sai lokacin ya dago ido ya falon da kallo ya ga duk ya hargitse. Ba kamar yadda Bintu take nan ba take gyara shi ba. Mace ta ce, "Ina da kamar wayannan 'yan matan ba zan zauna ina musu girki ba wallahi da gyaran ɗaki ba. Su sai dai su miƙe kafa kawai, haka ake yi." Abu na farko da ya zo mashi a rai shine yanzu ya fara sanin advantage ɗin zaman Bintu gurin mace da take faɗin zaman yarinya yana da matuƙar amfani a gare ta, musamman yanzu da ba lafiya gare ta ba sosai. Ya juya gurin Maryam yana faɗin, "Idan ba ku yi wa Maji abin da ya dace ba, sai waye za ku yi wa haka? Haka za ku yi aure ba ku iya komai ba a rayuwanku?" Amira ta shigo tana mishi oyo, ya dakatar da ita da faɗa yana cewa, "Lala gafara mara wayo kawai, yanzu a ce kuna gidan nan amma za ku bar muna uwa da aiki. Dubu falon nan yanzu, dubu girki nan, waye zai iya cin wannan haka? Dubu fa ki gani ba, abu haka a bushe da shi." Ya miƙe tare da tsallake abincin zai fita zuwa ɗakin shi. Mace take cewa, "Ai gashi nan in an yi magana ka ce Fatima yar ƙauye ce, to ga ranan yar ƙauye nan yau, don tafi yan birnin ma iya komai." Shi dai ya fita zuwa ɗakin shi ya sake ya buɗe, sai da ran shi ya ɓaci yadda ya ga ɗakin nashi duk da ya bar shi haka nan da datti haka ya tafi. Amma ai ya ga da ko yana gari yakan dawo ya samu an gyara mashi tsaf. Yana shiga cikin jin daɗi da shaƙar ƙamshi mai daɗi. Haka ya daure yana abu sanna sanna tun yanzu ya fara zuwa birane yana ganin komai saɓanin yadda ke a da can baya. Wannan kenan. Tun zuwan Kabir gurin Bintu suka yi musanya namba da shi, tun wannan lokacin bata da sakar da shi da ya koma Abuja koyaushe a cikin waya suke. Tun bata saba ba tana ɗarɗar da shi ba ta fara sakin jiki da shi, tana ba shi amsa idan ya bugo mata yana tambayan ta abu. Gashi da tambaya kamar ɗan jarida yake, bai minti biyu bai mata tambaya kan wani abu ko kuma wanda ya shafi rayuwarta ko kuma na ƙauyensu. Ta ji daɗin zamanta da mahaifiyarta don ɗan kuɗin da baba ya bata da wanda mace ta bata, sai nata da ta zo da shi da kuma Kabir da zai tafi ya bar mata su take gutsurawa suna amfani da shi da uwarta. Ƙauye ne ba wani abin saye ba ne ba in ba abinci ba. Ita kuma dama yarinya ce da bata damu da kashin kuɗi ba ga banza da wofi ba. Uwarta yanzu kan ta matuƙar kyawu don duk kuma nan da ciki ya sa ta da kuma yunwa yanzu duk sun ɓace, ta murje ta yi kyawu da ita. Da yanzu tana ci tana sha sau uku ga yini, saɓanin da can da ƙyar take samu ko da sau ɗaya ne a wuni. Takan kira Maji ko Anta Amira da Amarya da Maryam su yi waya da su, don su kaɗai da dama take da namban su, sai wasu classmate ɗinta na can Sokoto ɗin. Maji takan tambaye ta, "Fatima, yaushe zaki dawo ne?" Sai da ta yi dariya kurin ta ce, "Mama, ai zan dawo idan mama na ta haihu." Maji kan ce, "To Allah ya sauƙi ta lafiya." Ta ansa da "Amin mama." Kawai sai dai a zuciyarta takan ce, wai sai dai Allah ne da dawowa gidan nan naki. Amira kuma takan kira ta su ta mata korafi don Allah ta dawo. Ai fitinan yayi Sadauki ya ishe su, abin da suka yi ba su iya ba, sai faɗa da zagi yake musu. Bintu takan yi dariya ta ce, "Halin yaya ai sai shi, ni wala har gobe tsoron yaya nake ji kamar ya make ni. Kenan har da tsoron shi ya sa ki gudu, kenan har da tsoron shi ya sa ki gudu Bintu. Ai bari ya shigo sai na faɗa mishi abin da kika ce. Yanzu Anti Maryam ko kin faɗi ne mishi, ko kin faɗi ai na riga ne mishi nisa. Ina zai ganni, ya mamanta akwai wata yar ƙauye dama ya matsu na bar gidan na bar mashi, amma ya sani wallahi ban bar mashi mama ba. A waƙa zaki ce ai gashi zaune wallahi yana jin duk abin da yake faɗi." Tace, "Ai gaskiya na faɗi, mama ce bai so na ƙwace mai, ni kuma da mama sai gani sai hange mutu raba." Ta kashe waya ɗif tana dariya don ta san babu inda zai ganta a yanzu sai dai a waya, kuma bai da namban ta. Amira na kashe wayan tana dariya ita kaɗai. Maji ita dai kaɗai Maji ke tambayan ta ita da wa haka, tana dariya ita kaɗai. Dan take faɗa Maji yadda suka yi da Bintu da amsar da Bintu ta bayar din akai. A gaskiya ai gaskiya ta faɗi, yayi da wani kuma ita dai ta yi gaba kuma bai iya raba ni da ita din. An yi dace lokacin da maman Bintu ta haihu mai masa ta zo zagayen gidansu, don haka Maji ta bata sako na barka da haihuwa aka kawo Bintu ta ba mahaifiyarta. Goggo bata kawo kayan ba sai ta biya gurin mahaifin Bintu ta gwada mishi abin arzikin da aka aiko albarkacin Bintun shi. Nan ta ba ta shiga sakin magana wai kura da shanu.
Kura da shan bugu, gardi da kwasan kuɗi. Yanzu ne da yarinya ta girma ta juya mata baya bayan ta gama wahala da ita, ta kama uwarta kuma yanzu. Ita ko uwar ba kunya, dan ta ga gurin ci shine za ta wani dinga haba haba da yar ta watsar tun tana yar ficiciyar ta, sai ita ta sha wahala ta, yanzu kuma an guje ta. Gwaggo ce ta bata ansa da cewa, ke ta bawa, ki tsoron Allah, wallahi har wani wahala kika yi wa Bintu gidan nan, ko dai Bintu ta wahala da ki da yaranki tana maku bauta tare da ba dare ba rana. Ai ke baki da ko bakin magana, dan kirikiri ki sa yarinyar nan ta kasa zama gidan ubanta dan bakin matsin ki na tsiya. O lalle dangin miji dangin tsiya, dama yana sa abin da kuke faɗi kenan har kuka yi munafurcin da sai da kuka ɗauke ta dan ku ga yadda zan yi ko? To da kuka ɗauke ta dan tana min bauta da kuka ce na mutane, ko can ɗin da ta je za ku hana ta yin bautan ne? Ta bawa, ban dai baki kutsinki a cikin kayan nan wadda aka ce a kaiwa ita ɗin zan kaiwa abinta, don ban iya cin amana ba ne kam. Gwaggo ta tattara kayan suna sa'in sa da ta bawa ta bar gidan da su zuwa ƙauyen da Bintu take gurin uwarta. Ba maman Bintu ba, har Bintu ɗin kanta sai da ta mamakin wannan kyauta na bajinta da mace ta aiko mata da shi. Na aka shiga nuna mutane, kun san ƙauye ba ɓoye-ɓoyen alheri komai ƙanƙantar shi. An yi suna lafiya da ita kanta mahaifiyar Bintu sai ta ce shigan Bintu birni alheri ne a gare ta. Da wannan haihuwa da alheri ya zo mata saɓanin wanda take yi a baya can busai busai sai kama kama kawai. Don ko Muhammad Kabir da ya mutu a san Bintu yanzu sai da ya aiko da nashi alherin, duk da ma Bintu bata faɗa mai ba, ji yayi gurin abokin shi na ƙauyen da ya saka mai ido akan al'amarin Bintu ɗin da bata san ma ya saka mata ido ba. To bayan haihuwar mama da sati 2 na shirya komawa gida garin mahaifina, tunda na ga mamata ta yi ƙarfi yanzu baya da ni ba akan na tsaya na ƙara kwanaki ba, amma na ki tsayawa. Mama ta ce, to idan Kabiru ya dawo bai same ki ba fa? Na ce, mama, ni fa ba wai yana gabana ba ne, mutum da mata uku ya zan yi da shi, ga ni da tsoron tsiya. Asali ma ni saboda shi zan bar garin nan ma, idan ya tambaye ki ce mai na koma Sokoto gabaki ɗaya. Ta ce, kai ya sai ka ce ke ba ɗiyar Hausawa ba kuma ba musulma ba, za ki ce kina tsoron kishiyoyi? A'a mama, ba zan iya ba. Na ga yadda mama na Sokoto take fama da nata, don haka abin tsoro ya bani nima wallahi, gara na sami yaro ba ƙauye dan uwana a zarga min da shi ya fi min ruwan idan sunan wai muna Abuja. Dariya na ba mama na take cewa, kai yaro da yaro ne, ai abin sa'a ne, ni yanzu da nake shan wahala a nan kishiya gare ni. Mama, naku daban ne. Nace ni dai zan tafi na kwashi kwamatsena sai na karamar tashar garin, amma sai na rasa mota kuma. Akan kada na ƙara kwana a garin yasa na tare a wani na tare wani mai mashin muka yi ciniki da shi la'asar sakaliya, sai gani garin mu har ƙofar dan gidanmu. Tun daga ƙofar na fara jin harshen mama ta bawa tana faɗa da wata 'yar uwanta da ta ɗauko riƙo. Na shiga gidan da sallama na inda na samu kafin na shiga mama ta kewaya ban ɗaki a lokacin. Ɗakin da nake nan da fara kayana na samu ɗakin duk kashin awaki ya ɓata shi, kuma wai akwai mai kwana a cikin sa haka nan. Ina ciki na fara gyara na ji muryar ta fito daga ban ɗaki take shi zuciyata ta tsinke dan na san na dawo turke na mai cabo kenan. Na fito waje a tsorace nake da ita, na fito ina cewa, san da gida mama, mun same ku lafiya? Kadarara ta amsa min da yawa, an ga dama an dawo, ni dai na san ai ba gurin zuwa sai gona. Na juya zuwa cikin ɗaki na ci gaba da gyara kamar yadda na fara da farko. Kafin wani lokaci ɗakin ya duk da ɗakin haki ne. Daban ƙasa a ƙasar shi daidai da sallar magariba ta na ji shigowar mahaifina, na nafta zuwa yi mishi sanda zuwa. A baza sai ya gani ya ce, a'a Bintu, an dawo kenan, yaya su wajen maman naki? Nace duk suna lafiya, suna gaishe ku. Na miƙe na koma ɗakin mu tare da kunna ɗan caja na ɗaki mai aiki da batiri. Daga cikin ɗakin namu ina jin mama ta bawa tana wa babana mita, wai gashi na dawo wurin ta na kasa zama da uwan nawa. Na ji baba ya gyaran murya yana cewa, ta bawa, ina son ki sani nan gidan uban Bintu ne, ba ta da gidan da ya fi mata wannan, don haka tana da yancin duk lokacin da ta ga dama ta shigo ta zauna iya adadin kwanakin da take son ta yi. Jin firan nasu zai yi nisa yasa na jawo wayana na kunna ƙira'ata yadda ma ba zan jiyo hayaniyar tasu ba. Ban fita ba daga ɗakin ba sai washe tun da safe na fito na fara gyara tsakar gidanmu, dama har wajen gidanmu, dama aiki na ne da nake gari da bana nan kuma ba mai yi, kowa bai da lokacin yin shi. Na tara wanke wanke na fara, sai ga mama ta fito tana wani yatsa na fuska, wai ita a lokacin ta tashi daga barci. Muryar ta dai can daga bayana tana faɗin, kada kuma mahaifinki da yan uwanku su gani su ce ina saka ki aikin bauta. Ban ce komai ba sai cewa da ni, mama ina kwana? Ta amsa a wulaƙance tana aikin girkin ɗumame tana mita kan faɗan su da baba akai na jiya da dare, sai faɗi take yi da ɗan abin da ni ma na haifa a gidan, don haka na wuce gori ga kowa balle a ce min ni juya ce. Ina kallo suka cinye ɗumaman su ita da yaranta. Ban damu ba, na shige ɗaki sai zuwa rana da yunwa na ji zai kashe ni, na fito zuwa bakin wani shago dan na sayo garin kwaki ya kai mudu 2 Da ɗan shuga na na saka a hijab ɗina na shige da shi bata gani ba. Ina zaune ina sha, ido na yana kawo hawaye, sai ga wannan yarinyar da mama ke riƙo ta ɗan zo gabana tana yi tana leƙen ƙofar. Mama ta ce, "Don Allah ki san mun na sha, ni ma ba su bani dumaman ba." Wai ba yawa su Lawal ta ba suka cinye da ita, sai cewa ta na kankare kanzo na ci. Kuma kanzon babu gishiri babu komai, wai haka zan ci shi dan kaɗan ne bai ishe ni ba kuma. Gaba ɗaya na tura mata a kofin garin na ce, "Ki sauri ki shanye kafin ta fito ta gange." Ta ce zan koya miki munafurci. Ta siya yarinyar ta shanye garin gabaki ɗaya ta fita da sauri take bani tausayi. Tun ranar duk abin da na ci tare muke ci da ita, komai rashin yawan shi kuwa, don a ɗaki guda muke kwana da ita. Haka dai ta zama haƙuri a gidan nan, a gidan mu da matar mahaifina. Wata rana ta bani abinci, wata rana kuma ta ce ba yawa an cinye. Haka kwanaki suka shuɗe min zuwa satuttuka har wata ina gidan mu zaune kamar wata bare can. Wata rana ina nan zaune na ga na gama duk abin da nake na gida kamar kullum, sai ga wani yaro ya shigo yana cewa wai ana sallama da Bintu. Kafin in magana mama ta karɓe da faɗin, "Wane ne kuma wannan da yamman nan?" Yaron da aka aiko yake cewa ya ce na ce mata wai Kabir ne. Kafin mama ta wani magana na miƙe kawai na faɗa ɗaki, sai ganin ta na fito sanye da hijab ɗina har ƙasa cikin wanda mace ta ɗinka min lokacin ina gurinta. Na ce, "Mama, zan fita na gan shi." Daga gurin su mama na ya zo. Ban tsaya jin me za ta ce ba, na sa kai na fita zuwa waje. A jingine yake gaban motar shi ƙirar Hilux irin ta shiga ƙauye, ya sanya wata koriyar shadda da aka yi ɗinkin jamfa har da hular ta ma kalar kayan dai. Tun daga fitowa na yake sakar min murmushi, sai dai wannan karan ya ɗan ƙara min haske da ƙiba kaɗan. "Barka da fitowa," kalamin da ya tare da shi kenan da na doso inda yake tsaye. Tuni na ji wani kunya ya lulluɓe ni saboda tafiyan da na yi ban faɗa mai ba, kuma nan garin mu da na zo ba sabis ko da yaushe. Ɗan rusuna na ɗan kaishe shi tare da tambayar shi yaya hanya. Cike da fara'a ya ce, "Hanya alhamdulillah, mai gaskiya." Murmushi ne na ce, "Gaskiya me kuma ne har ake kira min ita?" Cikin kunya na faɗa haka. Sai murmushi na ji yayi, ya ɗan kalle ni ya kaɗa kanshi kawai ya ce, "Wallahi Fatima baki kyauta min ba, haka kawai ki kama hanya ki wuto baki faɗa min ba ko a waya." Sai kawai da na ji shiru na tura a diba min ko lafiya ake ce min wai kin dawo nan ne, gashi kuma ban samu zuwa ba. Don an tura ni wani course ne a Lagos, sai last week na dawo. Gaskiya ban ji daɗi yadda kika yi min ba. Cikin ƴar murya ta na ce, "To kai haƙuri, ni ma tafiyan ta zo min ne babu shiri shi sanya." Ya ce, "Gaskiya ban ji daɗi ba, don sai na fara zargin ko dai ban samu karɓuwa ba ne ba a gurin ki shi ya sanya." Dan satan kallon shi ne tukunna sanan na ce a kunyace, "A'a, ba haka ba ne ba gaskiya." Sai na ji ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "To alhamdulillah, amma kuma kin shirya zaki iya auren mai mata har biyu ki zama ta uku?" Dam na ji gabana ya faɗi don an tambaye ni abin da na fi kowa tsoro yanzu, wato kishiya. Na ɗan kwantar da murya cikin dakewa na ce, "Idan Allah ya haka ne ai ban isa na ja da ikon shi ba ko?" Sai dan zuba min ido can ya ce, "To kin gama magana kenan ai tunda kin ce Allah." Ban nuna wani alama na ji tsoron maganar shi ba, amma sai na ce, "Ai Allah shi ke komi dama." Nan dai muka ɗan taɓa hira da shi yana min ƙarin bayani akan shi. Ya ce matar shi ta farko yar uwar ce, garin su ɗaya, auren gida aka yi masu shi da ita, da dai su suka haɗa kansu. A zuciyata na ce, ka ji matsalar ba? Ya ce sai ta biyu. Sai a zuciyata na ce, ka ji matsalar ba? Ya ce sai ta biyu ita soyayya ce ta haɗa ni da ita, ƙaunar abokina, ƙanwar abokina ce da ke Sokoto lokacin ina aiki a Sokoto. Kafin na koma Abuja muka yi aure da ita, yanzu yaran ta biyu da ni. Ya ƙare da cewa sai kuma yanzu da wata farar tattabara ta sace min zuciyata a lokaci guda, duk da can baya ban yi niyyar ƙarin aure ba, ina ganin mata na biyu sun ishe ni rayuwa. Sai gashi ganin farko da na miki na jikin kwanta ma a zuciya fiye da tsammani na. Da fatan zan ƙara samun karɓuwa a gurin ki. Bayan mun ɗan taɓa hira yake ce min zai koma don gobe yake son ya koma Sokoto ya ɗauki matar shi tare suka shigo, amma ya barta a Sokoto daga gida. Ya ce min ina zan samu yara su sauke min kaya a bayan motar shi. Yace cikin ƴan murya, la da ma ka bar shi, zuwan da kai guri na ma shine hadda kuma ɗawainiya. Yace ai na san ba ku rasa ba, amma ni ban saba zuwa guri babu tsaraba ba. Yara makwabta ne da ke wasa a ƙofar gidanmu na kira su suka shiga da kayan cikin gida. Na yi sa'a mama ta fita zuwa unguwa dan bata zaci lokacin zai tafi ba, na san da bata fita ba a lokacin. Kafin ta dani da Farida yarinyar da take riƙo muka tsince kayan ti da su indomi muka ɓoye inda bata gani ba. Sauran muka bar su ƙofar ɗakin ta inda tana dawowa za ta gani. Tana ko shigowa ta tozali da kayan sai cewa ta cap ijan wannan kayan alherin kuma haka fa nake gani. Farida ta bata amsa da cewa Bintu aka kawo su. Mutumin da ya zo kafin ta yi wani magana sai ga babana ya dawo daga gona, shi ma yake tambaya. Ta ce yarka aka kawo su, sai ka tambaye ta ko waye. Ni dai in kun kwaso rigimar birni babu ruwana. Allah ya sauka, babana ce. Sai ya daga baki ya kira ni, na fito na mishi sanda zuwa. Yake cewa sai na da na samu wannan uban kaya haka. Na tambaya aka ce wai ke ce aka kawo masu.
Ta ce, "Eh baba, Kabir ne ɗan hakimin Raba ya kawo min su ɗazun da ya zo." "Ana kika san shi, Bintu?" Baba ya tambaya cikin son jin inda na san Kabir. Na ce, "Baba, na je gurin mama ne, shine muka haɗu da shi a can." To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.